Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk wanda yake da mata sama da ɗaya, wa mala ila famala ila ihdahunna, ya karkata zuwa ga ɗaya daga cikinsu, sai ya tashi ranar tashin alƙiyama wato ɓangaren jikinsa a shanye. Kai miji da kake aikata wannan abu, ina tausaya maka mutuwar ka wallahi. Ba kwa adalci wajen rabon kwana, ba kwa adalci wajen sutura wa matanku, ba kwa adalci wajen raba musu abinci, ba kwa adalci wajen mu'amala auratayya tsakani, ba kwa musu adalci wajen farantawa da kyautatawa. Haba dan Allah, yaya mutum zai zo yana da matansa guda biyu, da uwar gida da wata, wai in ya dawo sai ya ƙare kwanakinsa a ɓangaren wacce ya fi so, wai uwar gida, wai tunda tana da 'ya'ya, wai sai mata kwana ɗaya? Wannan ba daidai bane. Kuma uwar gidan ke ma kin zama lusura, tsayawa zaki ki yaƙi ki kwaci yanci. Kin san mazan zamanin nan, wani lokacin in baka zare ido ka nuna musu cewa ka san me kake ba, zai ta danne ki ne. Ba cewa ne ki je ki bore a gidanki.